Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. Har yanzu muna cikin ci gaba da kawo muku labari mai suna Boyayyar Manufa. Kicin Anwar ya wuce ya ɗauko kwanon abincinsa, ya ja kujera a can gefe ya zauna ya fara ci. Duk hirar da ake yi bai tanka ba, har ya kammala cin abincin nasa ya wuce ɗakin su. Dada sai faman faɗa take masa akan ba zai kama hanya ya koma kasuwar ba. Ya amsa mata da sai ya yi sallar la'asar tukunna zai koma. Salamar Junior ne ya ɗauki hankalinmu, muka haɗa baki wajen amsa masa. Sanye yake da kayan makaranta launin ruwan ƙasa da kalan madara. Tarbiyya da ladabin Junior na burge ni a koda yaushe. Har ƙasa ya durƙusa ya gaida Dada. Sannan ya juyo kaina, na ƙirƙiro fara'a na dasa a fuskata yayin da nake amsawa. Mahaifiyarsa ya gaida a ƙarshe. "'Yan makaranta yanzu ake tafe, to kai sallah a zubo maka abinci ko?" Ya ɗaga kansa yana cewa, "Tare da daɗi na muka zo, yana waje. Asiya, ki shigo da shi mana," Dada ta faɗa cikin ɗaga murya. Ta ɗauko mayafinta ta fice. Na saka Ummi ta zuba Jiniyo ruwa a buta ya yi alwala, sannan ta shimfiɗa masa sallaya a nan wajen. Sallamar Awwal da suka dira a kunnuwa na tamkar saukar aradu ya sa gaba na faɗuwa. Na yi azamar miƙewa da nufin barin wajen, sai dai ido hudun da muka yi da shi ne ya tursasa ni komawa na zauna don dole ba don raina ya so ba. Ya zauna akan kujerar da Anwar ya tashi ya so gaida Dada, ta amsa masa fuskar ta a washe tana ɗorawa da faɗin, "Ka biyo matarka ko?" Ya sunkuyar da kansa ƙasa yana murmushi. Ta kawar da kanta ita ma tana nata murmushin. Murya ta can ƙasa na gaishe shi, bai amsa ba sai da ya ɗago ya kalle ni sannan ya ce, "Lafiya ƙalau, ya gida, ya kuma jiki jiki?" "Alhamdulillah," na amsa cikin kalma guda ɗaya, na miƙe na shige ɗaki. Ban fito ba har sai da Asiya ta shigo ta ɗauki jakarta tana cewa, "Sai ki fito ki raka mu ko?" Na cije na ce, "Allah ya kiyaye hanya." "Amin, amma fa sai kin fito gaskiya," ta faɗa tana jan hannuna. Dole na miƙe na zura hijabi na muka fito tare. Ban ga Awwal a filin tsakar gidan ba. Ina kyautata zaton ya fita yana waje. Dare ta damƙa wa Jiniyo ₦500 ta ce ya sayi alawa, ya karɓa yana godiya. Yana zaune a cikin motar a kujerar mai zaman banza, ya buɗe ƙofar tare da sauko da ƙafarsa ɗaya waje. Ya sauke Arfat akan cinyarsa, Ashraf kuwa yana tsaye a cikin motar ta gabansa. Sai surutu suke zuba masa. Da sallama muka ƙarasa wajen, ya amsa mana a lokaci guda yana sauke idanunsa a kanmu. Ya yi wa Asiya wani kallo yana sakin kwafa ya ce, "Kin yi sa'a, da kin ƙara minti 10 tafiya ta zan yi." Ta juya idanuwanta ta ce, "Ai kuwa da aljihunka ya koka." Takaitaccen murmushi ya yi yana mai da dubansa gare ni ya ce, "Maman yan biyu, yaushe za a kawo mana su ne?" Kafin na yi magana Asiya ta riga ni da cewa, "Kash, na yi mantuwa a ciki, bari na je na ɗauko." Bata tsaya sauraron komai ba ta juya da sauri ta koma ciki. Na saki ɓoyayyar ajiyar zuciya ina ƙara jaddada nufinta na aikata hakan a cikin raina. Amma muryar Awal ne ya katse min zancen zucin da nake yi. "Ba mu samu lokaci mun tattauna game da abin da yake faruwa ba ko?" Na ƙara yin ƙasa da kaina ina murza yatsan hannuna. "Na san Asiya ta yi miki bayanin komai. Haka nan ma kin ji batun daga bakin magabatanki." Ya tsagaita tare da sauke Arfar daga kan cinyarsa ya ɗaura ta akan kujerar da ya tashi. Ya fito gaba ɗaya daga cikin motar. Duk da kaina yana ƙasa amma na ankara da kallon da yi wa Jiniyo wanda ya sanya shi jan ƙofar motar ya shige gidan baya. Ya ce, "Babu ranar da zan kwanta na tashi ba tare na yi mafarkin marigayi ba. Kullum yana zuwar min a cikin bacci na, yana min roƙo na kula da iyalinsa, na kula da iyalinsa, na kula da iyalinsa, har sai ya yi min haka sau uku. Sannan ya ɗaura da faɗin kar na bar 'ya'yansa su yi kukan maraicinsa. A duk sanda na irin wannan mafarkin nakan shiga cikin ƙololuwar tashin hankali wanda hatta da iyalina sun fahimci irin damuwar da nake ciki. Ina matuƙar gode wa Allah da ƙaddarar Asiya ta zama mata a gare ni. Ta fahimce ni, ta ɗaura ɗamarar ganin na cika wannan roƙon na marigayi." Jikina ne ya mutu murs, hawaye suka ciko idanuna, ƙirjina ya fara harbawa da ƙarfi. Ambaton marigayi da yayi ya sanya na ji komai ya dagule min, ta yanda har na kasa tattaro kalaman da zan furta masa. A karo na biyu ya ƙara cewa, "Cikinmu babu wanda ya yi tunanin faruwar haka, babu wanda ya taɓa kawo kasantuwar hakan a cikin ransa. Sai gashi kaddara tana ƙoƙarin ƙulluwa. Na san dole lamarin ya yi miki girma a cikin ranki, amma roƙo na gare ki shine mu haɗu mu rufa wa 'ya'yan nan asiri." Hawayen idanuna ne suka zubo, na yi sauran kai bayan hannuna na kawar da su, tare da aro jarumta kafin na samu zarafin cewa, "Ka bani lokaci na yi tunani." Daidai lokacin da sallamar Asiya ta ratsa kunnuwanmu, ta bi ni da kallo, na san mamakin guntun hawayen da ta gani a idanuna take yi. Ta kamo hannuna ta ce, "To mu za mu tafi, sai mun zo jin amsar mu." Ba tare na kalle ta ba na gyaɗa mata kaina.
Ya sauko da Ashraf tare da basu wata leda da ya ɗauko daga bayan mota. Muka ƙara sallama da Junior, ya ɗago min hannu daga cikin motar, ni ma na mayar masa da ɗaga nawa hannun. Sai da motar ta ɓace wa gani na, kana na sauke katuwar ajiyar zuciya tare da juyawa da nufin komawa cikin gida. Na yi turus dalilin tozali da Anwar da idanuna suka yi. Ya kafe ni da idanu tare naɗe dukkan hannayensa a ƙirjinsa. Kwarjininsa da idanunsa da nake ji a jikina ya tilasta min yin saurin sunkuyar da nawa ƙwayoyin idanun a ƙasa. Sannan na soma takawa a hankali ina riƙe da hannunsa Ashraf har na iso gabansa na nutsu na farta, "Har ka fito?" Maimakon ya bani amsa, sai ya bige da jefo min wata tambaya cikin ƙara tsuke fuskarsa. "Kukan me kike yi ne haka?" Wani abu ne ya faɗa min a ido. Ya ɗan yi jim yana mayar da hannayensa cikin aljihun wandon rigar da ke jikinsa. Kana ya ce, "Faɗin abin da ba shi bane samsam bai kamace ki ba Aishatu, amma tunda zaki ɓoye min babu matsala. Ki shiga ciki, ni na koma kasuwa." Ya ƙare zancen yana durƙusawa a gaban su Ashraf. "Me kuke so na taho muku da shi idan zan dawo?" "Abin daɗi." Arfat ta yi hanzarin faɗan hakan, yayin da shi kuma Ashraf ya shagwabe fuska yana faɗin, "Uncle, ni sweet nake so mai tsinke babba." Ya kai ƙarshe yana kwatanta girman sweet ɗin da hannunsa. "Shikenan 'yan gatan uncle, dukan abin da kuke so zan taho muku da shi." Suka saki murmushi suna daka tsalle. Bai ko kalle ni ba ya miƙe yayi tafiyarsa ya bar ni da binsa da idanu. Sai da Arfat ta ja hannuna kana na ɗauke idanuna daga gare shi muka koma cikin gida. Yanayin da na shigo da shi ya sanya Dada ta tsare ni da tambayar lafiya, na kasa cewa komai. Furucin Awwal na mafarkin da yake yi da marigayi da roƙon da yake yi mana yana ta yi min yawo a cikin kwanyata. Na farzar da iska mai ɗumi daga cikin bakina tare da tallafo kunci na da dukkan hannaye na guda biyun kafin na so sanar da Dada dukkan yanda muka yi da Awwal. Shiru ta yi tamkar mai nazarin wani abu, sannan ta ce, "Tabbas maganganunsa abin dubawa ne domin cike suke da tarin darussa da saƙon narkar da zuciya. Babu wanda zaki aura da zai riƙe miki 'ya'yanki ya kula miki da su fiye da Awwal a wannan zamanin da muke ciki. Irinsa kalilan ne suka rage waɗanda za su iya riƙe amintar abokanansu ko bayan babu ran ɗaya. Awwal ya cancanta ta kowace fuska kuma ya kai." Ta sassauta aman muryarta kana ta ɗaura da faɗin, "Dukkaninmu a yanzu burinmu shine ki yi aure a inda hankalinki zai kwanta, farin cikinki ya dawo, rayuwar 'ya'yanki ta inganta. Aishatu, idan zan baki shawara ki bi, to ina mai baki shawarar ki yi kuskuren rintse idanunki akan Awwal." Na zame hannuna daga tallafar da na yi wa kuncina tare lankwashe kafafuna waje guda kafin na samu zarafin faɗin, "Kin wuce ki bani shawara Dada, sai dai ki bani umarni da kakkausar murya mai cike da aman da sautinsa zai yi zaman dirshan a cikin kunnuwana. Insha Allah na yi muku alƙawarin zan bashi dama. Sai ki taya ni da addu'a kin ji Dada? Allah ya bani ikon iyawa ya kuma dafa min." Take annuri ya mamaye fuskarta, amanta cike da farin ciki take cewa, "Amin amin ya Allah. Allah ya miki albarka, ya baki wuyan ɗauka, ya sanya albarka a cikin wannan haɗi. Amin ya rabbi samawati." Na amsa ina sunkuyar da kaina ƙasa. Ƙirjina yana yi min zafi tamkar ana watsa min garwashin wuta. Haka ta yi ta bani ƙwarin gwiwa da tausasa zuciyata ta hanyar amfani da tausasan kalamai tare da bani shawara idan Awal ya ƙara dawowa na sanar da shi na amshi roƙon da ya zo min da shi. Sai da aka yi kiran sallar la'asar sannan duk muka tashi daga wajen da muke. Kai tsaye daga nan kasuwa Awal ya nufa, ya wuce shagon Hamma Ahmad. Yana zaune yana karatun wani ƙaramin littafin addini ya iske shi. Ya bi shi da kallo yayin da yake zama a saman wasu atamfofi da ba a daɗe da sauke masa su ba. "Kai, lafiyarka kuwa? Zaka shigo waje babu ko sallama? Shin wani abin ne ya faru?" "Afwan Hamma, bacin ran da nake ciki ne ya mantar da ni har na shigo ba tare na yi sallama ba." Ya ƙara ware idanunsa a kansa. "Ba afuwa ta zaka nema ba ai Anwar. Afuwar wanda ya wajabta yin sallama yayin kutsawa ko ina zaka nema." Miƙewa ya yi dan ya gama fahimtar abin da yake nufi. Ya koma waje sai da ya sallamar ya amsa masa kana ya shigo ya zauna. Ajiye littafin da ke hannunsa Hamma Ahmad ya yi yana fuskantar sa ya ce, "Me ya faru kuma?" Sai da ya saci kallonsa sannan ya amsa cikin faɗin, "Da nake gida ne na tarar da Asiya matar Auwal ta zo. Na tabbatar wannan maganar ta zo ƙara jaddada mata. Da zan dawo kuma sai na gan shi tsaye tare da Aisha tun." Ba tare da ya ɗauke idanunsa daga fuskarsa ba, Hamma Ahmad ya ce, "Anwar, me naka a ciki dan ka gansu tare a tsaye da har hakan zai bata maka rai?" Da sauri Anwar ya watsa masa idanunsa cike da rashin fahimtar inda zancen nasa ya dosa, sannan ya ce, "Ta yaya hakan ba zai bata min rai ba Hamma, bayan na san babu wanda yake yi mata irin san da kake yi mata? Ta yaya hakan ba zai bakanta min rai ba? Na san babu komai a zuciyarka illa so da ƙaunarta. Dan Allah Hamma, Ka bani dama na faɗa wasu Baffa cewar har yanzu kana son Aishatu. Na tabbatar matuƙar suka ji hakan, babu abin da zai yi maka katanga da mallakarta ka cika muradin ranka. Shiru ne ya biyo bayan zancensa na ƙarshe, sai da ya ɓata wasu mintoci sannan ya ce, ba ni da matsala matuƙar duk wanda ta aura zai kula da ita. Kana son ta fa, ta yaya za ka zuba idanu wani ya zo ya aure ta? Zan ci gaba da ɓoye hakan har zuwa lokacin da za ta fahimci cewar ba ta da wani masoyin da ya fi ni. Kai ma ina so ka taya mu ci gaba da rufe wannan sirrin, kaji Anwar? Yunkurawar da Anwar ya yi da nufin tofa wani zance ya sanya Hamma Ahmad saurin dakatar da shi da faɗin, ya isa haka zancen, ga Adnan can yana zuwa, ba na son ya ji wannan maganar. Ya dire zancen tare da ajiye littafin da ke hannunsa, ya miƙe ya fara duba wasu ɗaurin turaman zannuwa. Da ido Anwar ya bi shi yana jin wani ɗaci ya mamaye bakinsa. Tabbas alƙawarin da ya ɗauka akwai ciwo, ba domin haka ba da tuni ya bayyana wa su Baffa wannan al'amari. Haka ya wuni a kasuwa ransa gaba ɗaya babu daɗi, kamar mara lafiya yake aiwatar da komai. Har ransa yake jin da yana da hanyar da zai bi wajen ganin Hamma Ahmad ya mallaki Aishatu, da ya daɗe da aikata hakan, ko da kuwa hakan zai zamto abu na ƙarshe da zai yi a rayuwarsa kafin mutuwa ta ɗauke shi. To tabbas da ya cika ɗaya daga cikin manya-manyan burukansa na rayuwa. Ina zaune akan sallayar da na sallame sallar magariba, ina bitar maganganun da na ɗazu, na yi zurfi a cikin kogin tunanin da na faɗa. Shigowar Ummi ya sa ni dawowar duniyar zahiri. Tana daga tsaye take faɗin, "Adda, wai ki zo in ji Dada." Na miƙe a sanyaye na bi bayan ta muka fito. Tana zaune akan tabarmar da na shimfiɗa a filin tsakar gidan da ban daɗe da share shi ba. Sai da na yi wa kaina mazauni na yi mata sannu. Ta amsa tana zarcewa da faɗin, "Ki daina yawan zama ke kaɗai, ki dinga fitowa. Hakan zai dinga rage miki damuwar da kike ciki, kin ji?" Na gyaɗa mata kaina. Daidai lokacin da sallamar su Hamma suka sauka a kunnuwanmu, muka haɗa baki wajen amsa musu. Kana duk suka zauna suna yi wa Dada sannu da gida. Fuskar ta a washe take amsa musu ɗaya bayan ɗaya. Ƙirjina ne wani irin wawan bugu sanadin zancen da Dada ta sako a cikin hirar. Sai ku yi wa ƙanwarku fatan alkhairi domin ta amince da auren Auwal, da addu'ar Allah ya sanya alkhairi a cikin wannan haɗi, ya kauda dukkan wani sharrin da ke tattare da shi. Amin ya Allah, duk suka amsa da shi kafin Hamma Ahmad ya yi gyaran murya yana faɗin, to yanzu tunda haka abin ya kasance sai mu bawa Barista Aliyu haƙuri kenan, Allah ya bashi wacce ta fita. Ya kai aya yana tsayar da idanuwansa akan Hamma Ahmad wanda ya fara cewa, ni ma tunanin da nake yi kenan yanzu a cikin raina. Gobe idan Allah ya kai mu sai mu same shi. Na tabbatar insha Allah zai fahimce mu domin mutum ne mai fahimta da karɓar uzuri a koyaushe. Haka ne, shi ma Allah ya masa zaɓi na alkhairi. Tabbas kyautatawarsa a gare mu ba zai taɓa goguwa a cikin tarihin rayuwarmu ba. Sai mu sanar da su Baffa halin da ake ciki kawai. Tsam na miƙe ina jin hawaye suna taruwa a cikin idanuwata sanadin zancen Hamma Adnan. Na shige ɗaki tare da faɗawa kan katifar baccin mu na na lumshe idanuna tamkar mai yin bacci. Yau mafarkin da na yi da Abdulhamid ya bambanta da irin wanda na saba yi. A firgice na farka ina sakin salati da ƙarfi. Cikin duhun da yi wa ɗakin mamaye nake ƙarewa gefe da gefe na kallo. Sai da na tabbatar a duniya nake sannan na fashe da kuka. Abdulhamid na gani a cikin bacci na yana mai bani umarnin auren Awwal. Na durkushe a gabansa ina kuka, ya sa hannu ya ɗago ni yana share min hawaye, fuskarsa ɗauke da ƙayataccen murmushi. Ya buɗe bakinsa ya furta min kalmar yana sona. Kwatsam na farka. Sosai nake kuka kafin na tashi da ƙyar saboda nauyin da jikina ya yi min. Na rarramu wayata na kunna torchlight, na fito waje na yi alwala, sannan na koma na fara gabatar da sallar nafila. Raka'a biyu na yi, na yi sallama, na ɗaga hannuna sama, sai dai na kasa cewa komai. Dole na shafa ina tawassuli da sunayen Allah tsarkaka akan ya kawo min sauƙi, ya sa wannan auren ya zamto silar yankewar wahala ta a rayuwa. Ban samu bacci ba sai bayan da na yi sallar asubahi na kwanta ina fanshe bashin baccin da ban yi ba. Kamar a mafarki na ji muryar Ummi tana kiran sunana. Na buɗe idona da ƙyar da babu komai a cikin saface bacci da tarin gajiya. Na sauke a kanta sannan na limshe su. Dada ce ta ce a tashe ki, rana ta yi. Na tashi na zauna ina sakin miƙa, a lokaci guda ina karanto addu'ar tashi daga bacci kamar yadda addini na Islama ya koyar da ni. Na buɗe ido na tar ina cewa, ina Dadar? Ta je ɗayan gidan, su Baffa ne suka aiko kiranta. Suka aiko kiranta kuma? Na maimaita zancen cikin sigar tambaya. Ta ɗaga min kanta da e, da su Ashraf ma ta fita. Haka nan kawai na ji mummunar faɗuwar gaba, tamkar wani abin na dab da faruwa ko kuma ma ya riga da ya afku. Na miƙe na fito. Wanka na fara yi na shirya, sannan na share mana ɗakin na gyara komai. Ina daga ɗakin ina sauke labulen taga na ji sallamar Dada. Da sauri na fito ina amsawa. Kin dawo? Na dawo Aishatu.
Ina kuma tafe da babban labari. Na yi kasake ina binta da kallo har ta zare hijabin da ke kanta ta rataye shi akan igiya, sannan ta ɗaura da faɗin, "Zauna, magana zami." Na ɗauko mana kujeru guda biyu muka zauna, tana fuskanta ta ta soma cewa, "Daga wajen su baffan ku muke. Tun daren jiya yayyunku suka sanar da su hukuncin da kika yanke na auren Auwal. Tabbas sun yi matuƙar farin ciki, sun kuma sa miki albarka sau babu adadi. Zancen da nake yi miki, a daren yau Auwal zai zo da magabatansa a yi magana a kare, kuma a yanda suka ce dududu cikin sati 2 za a yi komai a gama, ango ya ɗauki amaryarsa ya tafi." A bayyane na sauke tagwayen ajiyar zuciya ina matse hannaye na waje guda. Na yi rauro da idona na ce, "Dada, don Allah ki roƙa min su. A bar ɗaura auren nan sai nan da wani lokaci. Ke mai biyayya ce Aishatu. Ina miki umarni da ki ci gaba da yi musu biyayya. Ba za ki taɓa taɓewa ba a rayuwa sai kin ga ribar hakan. Kar ki ƙalubalance su akan lokacin da suka tsayar na bikin, domin ke ba lallai ki san abin da suka hango game da hakan ba. Ki yi haƙuri, ki ci gaba da addu'a, kin ji?" Cikin sanyin jiki na amsa da to, insha Allah, na gode Dada. "To sai ki kira ƴan uwanki matan ki sanar da su, duk da na san za su jima a bakin mazajen su. Sai ku fara shirye-shirye. Sati 2 kam ga mai rai ai kamar gobe ne." Ta furta yayin da take miƙewa ta shige ɗakinta. Ta bar ni dafe da goshi ina jin kaina tamkar zai tarwatse tsabar sarawan da yake yi min. Sai da rana ta fara duka na sannan na iya gusawa daga wajen. Har zan shige ɗaki Sasharaf suka zo tare da Anwar yana riƙe da hannayensu. Ganin su ya tilasta min dakatawa. Suka rogo gare ni suna nuna min alewar da ya siya musu. Na ƙirƙiro murmushin da na dasa a fuskata yayin da nake kallon su nace, "Sai ku yi masa godiya da addu'ar Allah ya ƙara buɗi." "Mun yi, mun yi, ga na Anti Ummi ma," Ashraf ya faɗa. Da ido na yi musu nuni da Ummin tana ɗaki, suka nufi ɗakin dukkaninsu. Na ɗago kaina, idanunmu suka sarƙe cikin na juna ni da Anwar. Ya yi azamar ɗauke nasa. Yana zuba dukkan hannayensa a cikin aljihu, kansa a ƙasa ya ce, "Ina taya ki murna saka ranar aurenki da aka yi a karo na biyu. Allah ya sanya alkhairi." Na sunkuyar da idanuna na ce, "Amin ya Allah. Dama ina son mu yi magana idan ka samu lokaci." Murmushi kawai ya saki tare da sa kai ya fice. Na raka shi da ido har sai da ya fice. Ɗaki na shiga na zauna, duk da hayaniyar da su Ummi suke yi bai hana ni faɗawa duniyar tunanin da na fi samun nutsuwa a cikinta ba. Ƙarar rurin da waya ta ya soma yi ne shine ya fargar da ni tare da yin nasarar dawowa cikin duniyata. Na karɓi wayar da Ummi take miƙo min ita, sai da gabana ya faɗi ganin sunan Asiya ya bayyana akan sikirin ɗin. Sai da kiran ya kusa tsinkewa sannan na ɗaga tare da karawa a kunne na. "Alhamdulillah Aisha, mun gode sosai wallahi. Ba mu da kalmomin da za mu yi amfani da su da ni da mijina wajen gode miki na amsar wannan ƙudurin namu da kika yi. Mun gode fa," ta furta cikin ƙololuwar farin cikin da ya bayyana har cikin muryarta. Sai na sauke numfashi sannan na ce, "Ki gode wa Allah domin shi ne ya kaddara faruwar hakan." "Haka ne kam, muna gode wa Allah. Gobe insha Allah zan zo mu tattauna." Jikina a mace na ce, "Gobe ina son zuwa wajen Umma, sai dai ki zo da daddare." "Shikenan, Allah ya kai mu." A taƙaice na amsa da amin. Ban tsaya yin wani dogon zance ba, na datse wayar. Ina ajiye wayar sakonta ya shigo, tana shaida min zuwan magabatan Auwal da kuma jaddada min cewar na caɓa ado domin ganawa da shi a daren yau. Kaina kawai na jinjina bayan na gama karanta saƙon, na mayar da wayar na ajiye a gefe guda. Sai can na kira Adda Azima na sanar da ita komai da zuwan da zan yi gobe mu yi magana da Umma. Ta yi ta min fatan alkhairi da tarin addu'o'i. Da haka muka yi sallama. Dan maganan da muka yi sai na ji raina ya sanyaya. Haka na ƙarar da wunin wannan ranar cikin matsanancin fargaba da faɗuwar gaba. Ina tuna ranar da magabatan Abdulhamid suka zo gidanmu da irin zancen da muka yi da shi a ranar. Da yammaci su Baffa suka aiko Ummi ta kira ni. Na sanya hijabi na naje tare da gurfana a gabansu. Duk suka yi shiru, sai can Baba Alhaji ya kawar da shirin ta hanyar soma faɗin, "Mun zanta da yayyanki a daren jiya, sannan safiyar yau mun yi magana da dadarku akan zancen aurenki da Auwal. Tabbas mun ga cancantarsa. Muna fata da yaƙinin kuma insha Allah zai riƙe ki bisa amana da kuma kulawa da dukkan haƙoƙinki. Daren yau iyayensa za su zo, kuma insha Allah dududu lokacin da za a sanya ba zai wuce sati 2 ba. Don haka abin da muke so da ke shine idan Allah ya tabbatar da wannan auren Aishatu, ki sani ibada kika je yi, aljannar ki zaki nema. Gidan aure ba gidan hutu da holewa bane kamar yadda da yawan mutanen zamani suke ɗauka. Gidan aure gida ne da ake neman aljanna a cikinsa." Ya tsagaita tare da yin gyaran murya sannan ya ɗora da faɗin, "Ki riƙe matarsa tamkar ‘yar uwar da kuka fito ciki ɗaya da ita. Ina miki gargaɗi da kar ki bari shaiɗan ya yi galaba a kan ki ki cutar da ita. Kar ki bari wani ko wata ya bakanta ta a idanunki har ki amince har ki mance irin alkhairan da ta yi miki a rayuwa. Aikata hakan yana daidai da saɓa mana, kuma saɓawa mafi muni." Jikina gaba ɗaya ne yayi sanyi ƙalau ba kaɗan ba jin furcin Baba Alhaji. Na kasa ɗago kaina saboda nauyin haɗa idanu da su nake ji. A haka na soma cewa, "Insha Allah na yi muku alƙawarin zama lafiya da Asiya a cikin gidan Auwal. Ba zan taɓa wulaƙanta ta ko kuma a haɗa kai da ni a wulaƙanta ta ba.
Zan mu'amalance ta tamkar 'yar uwar da muka fito ciki ɗaya da ita. Ba zan taɓa ba ku kunya ba. Alhamdulillah, masha Allah, Allah ya haɗa kawunan ku waje guda. Suka haɗa baki wajen furtawa. Fuskokinsu yana bayyanar da sirrin farin cikin da ke dunkule a cikin zukatansu. Albarka suka ci gaba da sanya min tamkar za su yi aron baki. Haka na baro gidan bayan na nemi izinin zuwa gidan Adda Azima a wayewar gobe idan Allah ya nufa muna cikin rayayyu. Suka bani izinin zuwa kuwa. Bayan na yi sallar isha'i na zauna zaman jiran dawar Anwar, har na fara bacci na ji dawowarsa. Na leko ina faɗin, "Yau ina su Hamma Abubakar fa?" Iyayen Awwal sun zo, suna can tare da su Baffa suna tattaunawa. Na jinjina kaina yayin da nake ƙarasowa, na zauna akan tabarma muna fuskantar juna da shi. Bai ce da ni komai ba har sai da ya kammala cin abincin da yake yi. Ummi ta zo ta ɗauke kwanukan, har ta tashi na dakatar da ita da cewa, "Wai yaushe za ku koma makaranta ne?" Ta daga kanta alamar tunani sannan ta ce, "Sai fa an shiga sabuwar shekara tukunna." Su Ummi manya, Allah ya kai mu sabuwar shekarar. Ta yi farfari da idanuwanta tare da cewa amin. Ta wuce ta kai kwanukan kicin. Na tashi su Ashraf da suka fara bacci a wajen suka shige cikin ɗakunansu. Amaryar nan da sati 2, wani shirye-shirye kike yi ne? Muryar Anwar ta yi wa ƙofofin kunnuwa na dirar mikiya wanda ya sa ni kallon sa ta wutsiyar idona, sannan na ce, "Zancen kake so, wai an ce da kuturu ya iyali." Ya saki murmushi kafin ya soma cewa, "Ko akwai kuskure ne a cikin zancen nawa?" Na yi masa shiru. Hakan ya sanya shi ɗorawa da faɗin, "Ina jinki, ba ni labari, yaya aka yi?" Na furzar da iska daga bakina kafin na samu zarafin cewa, "Iyayenmu gaba ɗaya sun nuna suna ƙaunar a yi wannan abun, suna da kyakkyawan yaƙinin hakan zai zamto maslaha akan abubuwa masu yawan gaske. Wannan dalilin ne ya sanya na amince don na faranta musu rai. Haka ne, Awwal ya cancanta, sai dai na so a ce zuciyarki ta yi tuni game da wannan masoyin da ya so ki da dukkan zuciyarsa, yake kuma dakon son ki har yanzu. Aishatu, zan so ki buɗe ido domin gane masoyinki na gaskiya." Sororo na yi ina kallonsa da ido da hanci da kuma baki har ya karkare zancen, ban gano inda ya nufa ba. "Anwar, wane ne masoyina na gaskiya? Ban gane abin da kake nufi ba, ka bar ni a cikin duhu." "Ba sai na faɗa miki ba, amma idan kika fara kallon abubuwa da zuciyarki ba da idanunki ba, tabbas za ki fahimci wanda ya fi dacewa da ke." Bai bani damar cewa komai ba, ya miƙe ya bar ni, baki na cike da tarin tambayoyi. Na daɗe zaune a gurin kafin na tashi na shige ɗaki. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wai.